Na'am, wannan hasken caji yake?
Yana. Bismillah, muna live.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجوها إلى النار. Amma ba da ‘yan uwa, wannan katafaren jami'a, muna addu'a ga Allah subhanahu wa ta'ala, wannan makaranta da wannan jiha, Allah ya mata albarka. Allah ka sanya alkhairi a cikin wannan jami'a. Ɗalibai da suke karatu, yara, muna musu addu'a, Allah ka ba wa kowa nasara. A kowane ɓangare da mutum yake, muna addu'a Allah ka taimake shi ga kaiwa ga gacci ga nasara. Wani kwas da yake da wahala, muna roƙo Allah ya sa ya zama mai sauƙi. Wani malami da ke da tsanani, Allah ya sa ya zama mai sauƙi gare ku. ‘Yan uwa musulman duniya da kuke kallon mu, maganar mu shine maraba lale farin ciki ga watan Ramadan. ‘Yan uwa musulmi, bil haƙiƙa duk musulmin duniya yana da labarin menene Ramadan, yana da masaniyar menene watan Ramadan. Ya samu labarin al'ummu, iyaye da kakanni da suka shuɗe sun san meye watan Ramadan. To ‘yan uwa, maraba ga wata ya tafi. Allah ka sa muna cikin tsundum wanda za su azumci wannan wata gaba ɗaya. ‘Yan uwa musulmi, ba mu wani abun alfahari, abun daraja a cikin watanni kamar watan Ramadan. Allah bai sanya shi cikin arba'atun hurum ba, to amma Allah ya ba shi daraja da matsayi. Allah ya ce watanni a gurbinsa, inna iddata shuhuri indallahi 12 shaharan fi kitabillah. Allah ya ce watanni a gurbin shi Allah, Allah ya ce wata 12. Allah shi ya musu adadi, shi ya ƙayyade su, 12 shaharan, sai ya ce fi kitabillah. Bayan fi kitabillah, sai Allah ce yawma khalaqa samawati wal ard, tun ranar da Allah ya halicci samai da kasai, Allah ya watanni guda 12. Amma cikin 12 sai ya ɗebe huɗu, sai ce huɗu ɗin watanni ne masu alfarma, masu daraja. Ramadan bai faɗo ciki ba. ‘Yan uwa musulmi, me yasa? Saboda shi Ramadan watan yana daga cikin rukunai na addinin musulunci. Musulunci a ruwayar Sayyidina Umar bin Khattab da ruwayar ɗansa Abdullahi ɗan Umar, dukkaninsu sun tabbatar musulunci an gina shi akan abubuwa guda biyar. A cikin biyar ɗin, azumi kuma a ina sai Allah ya ambace shi a watan Ramadan. Wannan kaɗai, ‘yan uwa, ya kai mu ji daɗi, mu ji farin ciki addinin musulunci. Kalmar shahada ga ta nan bakunan mu, ga sallah kullum muna yin ta. Na uku shine azumin watan Ramadan, wanda a matakin lissafi zakka ita ce, amma mu a gun ɗaiɗaikun talakawa azumi shine na uku, saboda zakka da aikin hajji Allah ya ware ta, manzo ya ce ta masu wadata ce. ‘Yan uwa, duk musulmin duniya, namiji ko mace, yaro ko babba, yana farin cikin da zuwan watan Ramadan. Allah ya ambace shi watan Ƙur'ani. Allah ya ambace shi watan alkhairi. Allah ya ambaci wani dare cikinsa da yake da daraja. Allah ya ambaci karatu cikinsa, da ciyarwa cikinsa, da aikin alkhairi cikinsa ya fi kowanne watannin musulunci. A Suratul Baqara Allah ya ce kar mu ji raɗaɗi, kar mu ji ciwo, za mu yi azumi.
Ba mu bane al'ummar da ta fara. Mu ji daɗi, ba mu ne muka fara ba, akan mu aka fara ba. Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum. Allah ya ce ya ku waɗanda kuka yi imani, mun wajabta muku yin azumi kamar yadda muka wajabta shi ga al'ummun da suke kafin ku. Ashe wannan kaɗai ya isa mu ji farin ciki da zuwan Ramadan. Tunda kafin mu wata al'umma ta yi Ramadan, sai Allah ya ce ba don komi na baku Ramadan ba, la'allakum tattaqun, ku kwa ji tsoro na, ya ji Allah. Babu arzikin da yake tsoron Allah ya kuwa. Ka samu takawa, ka samu tsoron Allah, ka yi wa Allah godiya, rayuwarka ta yi daɗi. Azumi dole mu yi farin ciki ma don mu samu takawa. Annabi ya ce duk mai azumi, duk mai azumin duniya, ya turku ta'amu wa sharabu, yana barin abinci, yana barin abin sha. Allah ya ce min ajali, saboda ni kawai. Za ka iya shiga ɗaki ka ci, ka sha, ka yi komi, amma saboda taƙawa, duk mai azumi yana jin Allah yana kallon shi, sai ya ji ya bari. Da haka yan uwa, wannan kaɗai ya kamata mu yi farin ciki da zuwan wannan wata. Zai samu zukatanmu ta ji tsoron Allah. Wane ina za ka je masallaci? Wane daga ina kake tarawi? Wane ina za ka je sauraron tafsiri? Wane ina za ka je muhadara? Wane ina za ka je jawabi daga malamai? In ka ga mata tawaga tawaga, ina za ku je? Za mu je muhadarori. Wannan kaɗai ya kamata mu ji farin ciki, mu ji maraba da zuwa. Magabata salafus salih, in an ce salafus salih, tun da kan sahabbai har zuwa ƙasa da su, suna maraba, suna farin ciki, suna jin daɗi in Ramadana ya kusanci, wasu ce da wata 6. Suna murna, suna farin ciki, za su saurari kaiwa Ramadan, suna jin cewa a ransu Ramadan watan rahama ne, watan alkhairi. Hadisai daban-daban annabi ya gaya mana farin cikin Ramadan da kuma murna da musulmai ke yi, saboda a cikinsa aka saukar musu littafi mafi girma, shine Alƙur'ani. Allah ya ce shaharu Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas. Allah ya ce kun ga shahar, duka watannin musulunci, ba wani wata da Allah ya ambace shi Alƙur'ani da sunansa sai Ramadan. Wannan kaɗai ya kamata mu yi farin ciki da zuwan Ramadan. Allah bai ambaci Shawwal, Zulqa'da, Zulhijja, Al-Muharram, Safar duka a'a. Amma da Allah ya zo kan Ramadan, saboda ƙimar shi da darajar shi, sai Allah ya ce shaharu Ramadana. Allah ya ce watan Ramadana. Me Allah yake so ya faɗi? Sai ya amfani da ismul mausul, allazi unzila fihi alquran. A cikinsa aka saukar da Alqur'ani. Yan uwa, kaɗai wannan ya kamata mu ji farin ciki da watan Ramadan. Da zai zo a Ramadan ɗin ma, shi kansa Qur'ani sai Allah ya masa wani gata, sai ce inna anzalnahu fi lailatin mubaraka. Allah ya ce mun saukar da shi a dare mai albarka. Duk dai mutum bai iya gane wani dare ba. Sai Allah ya ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Ɗan uwa musulmi, kaɗai wannan ya kai mu ji farin ciki da zuwa Ramadan. Littafi mafi daraja a duniya tunda ake saukar da littattafai, Allah ya saukar da littattafai daban-daban na annabawa, amma babu littafin da ya samu karamci, ya samu daraja sai Alƙur'ani. Shi kuma a ina zo? Allah bai ce a Safar ba, bai ce a Rabiul Awwal ba, bai ce a Jumada Ula ba, sai ce a Ramadan. Ramadan ɗin ma sai ya ambace shi da wani dare mafi daraja. Allah ne ce daren mubarak, mai albarka ne. Dan albarkarsa sai Allah ya ce Lailatul Qadr, shine a daren Lailatul Qadr. ‘Yan uwa musulmi, inda mun san roman da yake watan Ramadan, da mun so rayuwar mu gaba ɗaya ta kare a watan Ramadan. Azumi fa, wani sahabi na manzon Allah, Abdullahi ɗan Amr ɗan As, ya zo ya ce ya annabin Allah, ani ukhbiruka, an baka labari cewa ni na ce zan yi azumi. Ya ce haka ne. Ya ce to gaskiya ne.
Na ce zan yi azumi kullum. Annabi ya ce a'a, ba za ka iya ba. Shi ya san daɗin azumin. Annabi ya ce masa a'a, ba za ka iya ba. Ya ce sum siyami Dawud. Ya ce kai azumi irin na Annabi Dauda. Yau ka ci, gobe ka sha, yau ka ci, gobe ka sha. Ya ce a inni astati'u min zalik, ina da iko sama da haka. Annabi ya ce a babu sama da haka. Ya ce ni fa zan yi kullum. Annabi ya ce wannan fa bawan Allah ne guda ɗaya tak, ya san roman azumi kawai. To in kuma wannan al'ummar duk duniya ce, kuma watan daman na azumi ne, kuma zai zo da albarka, zai zo da daraja, zai zo da alkhairi. Annabi wata ruwaya ya ce iza dakhala Ramadan, idan watan Ramadan ya shigo, futihat abwaabus sama. Annabi ya ce za a buɗe ƙofofin sama. Wanne ne ƙofofin sama? Wasu ka ce ƙofofin rahma, wasu ka ce ƙofofin aljanna. Futihat, annabi ya faɗa, za a buɗe su. Wace iriyar buɗewa? Allah zai dinga zubowa da alkhairansa da rahamashi. Dan kar ma ka ji tsoro, ga Ramadan ya zo, ga muyagun ɓoye. Sa annabi ya ce wasu fitati shayatsi. Annabi ya ce za a ƙulƙulle, za a ɗaɗɗaure, za a dabaibaye duk wani shaiɗan, duk wani aljani mai fitina, ba duka ba, sai masu fitina. Duk wanda zai tada hankali, annabi ya ce za a ɗaure shi. Me yasa? Saboda zuwan watan Ramadan. Yan uwa, kar mu ji tsoron talauci, kar mu ji tsoron buɗe baki, kar mu ji tsoron sahur, kar mu ji tsoron ruwan sanyi, kar mu ji, a'a, mu tuna alkhairan da rahamar ke cikin Ramadan ya fi duk waɗannan abubuwa. Rahamar da za mu samu duk ta fi waɗannan abubuwa. Wace iriyar rahama ce? Annabi ya ce man kama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Annabi ya ce duk wanda ya tsayuwan watan Ramadan. ‘Yan uwa musulmi, ku duba hadisin manzon Allah. Annabi ke faɗin magana, la yantiqu anil hawa, bai magana kan son zuciya. Duk abin da zai faɗa, Ƙur'ani ya tabbatar mana, in huwa illa wahayi yuha, wahayi ake mishi. Amma sai ya ce in ka tsaya watan Ramadan, ka azumce shi, ka yi tsayuwarsa, kuma kana kwaɗayin Allah ya baka lada, annabi bai ce za a gafarta shi, gufira lahu ma taqaddam, an gafarta maka zunubin mu. Yan uwa, inda kowa Allah zai nuna masa zunubinsa ya gani a nan duniya, da saboda ɗimaucewa, saboda shiga wani yanayi, da mun faɗi mun suma mun mutu. Zunubi ɗaya. Amma sai Allah ya ce to duk abin da kai, idan Ramadana ya zo, gufira lahu ma taqaddam, an gafarta maka abin da ka gabatar. Ba dai zunubi ba, a hannun wa yake? Allah ne ke cewa a rubuta shi. Wa ke shafewa? Allah ne ke cewa a shafe. Yasa ƴan uwa musulmi, Allah yana son mu, mu ƴan gatan Allah ne. Al'ummu daban-daban ba su samu rahamar irin da muka samu ba, ba su samu alkhairan da muka samu ba. Amma sai ku ga ƴan uwa musulmi, Ramadana ya zo, sai ga mutum yana tsoka, ai yanzu nan za a ƙuntatawa rayuwata, a ce ba zan ci ba, ba zan sha ba, kai ba daɗi. Ba zan yi kalle-kalle na yadda nake so ba, ba daɗi. Ba zan yi fira yadda nake so ba, daɗi. In ka ga mutum na faɗin wannan, auna shi a sikeli, ba mai imani ba ne, musulmi ne. Shi kuma azumin Ramadan farin cikinsa ga masu imani ne. Saboda me? Duk yadda annabi zai faɗi wata romo ta Ramadan, kalmar imani yake sa. Man qamar Ramadan, sai ce imanan, sai da imani. Yanzu wasu suna nan, tunaninsu da tashin hankalinsu Ramadana zai zo shi. Me yasa ba za su iya kai da kawa su yi jagaliyarsu ba? Ramadan ya dabebeye su. ‘Yan uwa musulmi, tambayi labarin waɗanda suka rasu, inda za su iya gaya maka magana, da za su ce ina ma za su kalli watan Ramadan. Malamai suka ce babun da ake tamannin rayuwa, ka yi tamannin ka kai wani lokaci sai a Ramadan. Malamai ke cewa ana addu'a, Ya Allah, ga Rajab ya zo, wa ballighna Ramadan, ka isar da mu watan Ramadan. Dan adam ana son yayi burin mutuwa in ta zama da alkhairi, kuma ya sa kansa cikin waɗanda za su mutu da yamma ko da safe. A hadisin Abdullahi dan Umar, lokacin da Annabi ya masa nasiha, ya dafa kafaɗarsa, ya ce, "Abdallah, kun fi duniya ka annaka gharib." Abdullahi dan Umar a ƙarshe shi yake fassara, ya ce, "Wa idza asbahta fala tantazir masa." To kun ga da wannan matsayin, ƴan uwa musulmi, ana kallowa, amma duk da haka ake son rayuwar mu ta kai wata Ramadan. Me yasa? Saboda ana son mu samu alkhairai, saboda ana son mu samu rahama. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna yin kwaɗayi, suna rigaggeniya, suna farin ciki, suna jin daɗi cewa su zo su ga Ramadan, su azumci watan Ramadan. Lokacin manzon Allah, ‘yan uwa musulmi, babu arziki kamar yanzu. Lokacin manzon Allah babu yawan al'ummar kamar yanzu. Lokacin manzon Allah babu jin daɗi kamar yanzu. Ba su da wutan NEPA, ba su da firji, ba su da AC, a asali tsantsan rana ce. Ranar ma irin ta Maka, irin ta Madina, wanda ko yau mutum aka ce tahu Maka ko tahu Madina, zai je ci karo da rana. To a irin wannan sahabban manzon Allah suka yi azumi. Saboda me? Saboda sun san falalar da rahamar da ke watan ta fito komi. Yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu kwaɗayin da mu yi farin ciki da zuwa. Yanzu duk ƙasashen duniya, ‘yan uwa musulmi, kowa yana farin cikin samun iyalai tsayaye watan Ramadan. Mu kuma farin cikin mu, ya za mu yi mu kashe kuɗi ne, ya za mu yi mu ci buɗe baki. Yanzu wani na ya siya dankali, wani ya siya doya, wani ya siya ƙwai, wani ya siya man girki, wani ya siya kaza, wani ya siya kaza, amma bai yi tanajin imani, bai yi tanajin imani da zai samu damar tsayuwar watan Ramadan. Sai ga mutum a gun tafsirin Qur'ani yana gyangyaɗi, wani ma in ta kama sai ya bararraje sai bacci, wani sai gan shi a tarawih ba zai iya ba. Me yasa? Saboda mu ba imanin muke tanaji ba, ba farin cikin rahamar muke tanaji ba, kawai tanajin mu Ramadani ya zo mu ci mu sha kawai. Wannan kuma hatsari ne yan uwa. Babban alkhairi mu ji cewa rahamar Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ne annabin da ya fi kowane annabi cikin al'umma. Hadisi ya siffanta shi, in Ramadana ya zo, annabi yana kyauta saboda farin cikin wata, yana kyauta. Har aka siffanta kyautar sa kamar ma ya fi iskar da muke shaƙa yawan kyauta. Saboda me? Saboda murna. Babban murnar da manzon Allah yake in Ramadan ya zo, mala'ika Jibrilu yana ta maimaituwa a zuwa gurbinsa saboda farin cikin watan Ramadan. Ɗan uwa, Ramadan kaɗai ya ishe mu mu iya gane kanmu cewa lalle Allah mai rahama ne. Duk duniyar musulmai, kaf ɗin duniyar musulmai tana jin daɗin da zuwan watan Ramadan. Ɗan uwa, ku je gun mata ku gani, suna son Ramadan ya zo. Me yasa? Za su samu lada. Za su yi abin da za a ce wani kai wa wani abinci, kai wa wani kaza, kai wa wani kaza. Me yasa? Saboda su ma sun san watan lada ne, watan alkhairi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a buɗe baki fa ka ɗauko dibino guda ko rabin dibino guda ka bayar, sai Annabi ce kamar kai ma ladan mai azumin nan kana da shi. Babu wata ibada da duk duniya da ake farin ciki su zo kamar abu biyu ɗin nan, kamar Ramadan, kamar aikin hajji. To amma shi aikin hajji ɗan tsirari ne cikin miliyan 100, sai ka samu batan miliyan 1 bace za ta tsaya a Arfa. Amma shi kuma azumin miliyan 100 na musulmai ne, duk suna farin ciki. Kai hatta marar lafiya da yake gadon asibiti damuwa yake ji Ramadana zai zo ba shi da lafiya, saboda ya san rahamar da alkhairan da ke watan Ramadan. ‘Yan uwa musulmi, da mun san irin tanajin da Allah ya mana cikin wannan wata, da mun so rayuwar mu ta ƙare cikin Ramadana gaba ɗaya. A wannan wata Qur'ani ya zo, A wannan wata daren Lailatul Qadr yake, a wannan wata tarawih take, a wannan wata tahajjud yake, a wannan wata ake ta bibiyar Qur'ani, a wannan wata darajar sada zumunci, a wannan wata darajar ciyarwa, a wannan ga sunan alkhairai masu ɗimbin yawa. Duk musulmin duniya dole ya maraba da watan Ramadan. Wata ne da Allah ya so shi, wata ne da Allah ya masa alkhairi. A cikin watan da ayar da muka karanta, sai Allah ya ce kar ku tsammaci tsanani ne, a ba tsanani ba ne. Yuridu Allahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Allah shi bana nufin kuntatawa tare da ku. Allah mai rahama. Kai kame bakinka tun kafin alfijir ya keto, ka ci ka sha, ka rufe bakin, ba wai a rufe gam, a ba ci ba sha har sai rana ta faɗi, saboda ƙarfin imanin musulmai Allah suke bautawa kuma suka haƙura saboda farin cikin wannan wata. Yanzu ka je wasu kasuwanni, wani yana farin cikin Ramadan zai zo zai samu kuɗi. Wani irin kuɗi? Zai sayar da shinkafa, akwai ribarta. Zai sayar da taliya, akwai ribarta. Zai gashi nan shi kawai ribar yake kallowa, ba wai mai arzikin da yake ciki ba, mai kuma rahamar da Allah zai bashi ba ita yake kallowa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari farin cikin masu wadata sukan sauƙaƙa wa marasa shi saboda farin cikin wannan wata Ramadan. Annabi ya ba mu labarin wani mutum wanda ya Allah ne ya ji daɗin da abin da ya yi. Yana da arziki, yana ba wa mutane bashi. Wane lokaci ya yi a karɓo, sai ce wa yaransa, in kun je wane yana da shi, in ya ba ku ku karɓa, in ya ce ba yi da shi ku rabu da shi, ku yafe masa. Suna cikin wannan yaransa sai Allah ya kalli irin abin da suke, sai Allah ya kira yi mala'iku, ya ce kun ga wani bawa cikin bayina yana wani aiki irin nawa, yana sauƙaƙe wa marasa shi, yana cewa ya yafe musu. Ku je ku shaida masa ni na fi cancantuwa da wannan, ni kuma na yafe mishi. Yan uwa, kaɗai wannan ya kai ya zama mana farin ciki da Ramadana ya zo muna da aikin lada. Annabi ya buga mana misali wanda ya sallar gawa, sallar gawa. Sai annabi ya ce yana da kwatankwacin ladan girman dutsen Uhud. Duk wanda ya je garin Madina ya ziyarci filin daga da aka yi yaƙin Uhud, zai je ga faɗi da tsayi na girman Uhud. To wanda ya je sallar gawa yana da wannan, wanda ya yi rakiya yana da irin wannan. To sai annabi ya ce azumi kuma Allah bai faɗi kwatankwacin girman ladan ba, ya mafi girman dutsen Uhud. Isa sai annabi ya ce Allah ya ce kowane aikin ɗan adam nasa ne illa sau, banda azumi. Fa innahu li, azumi nawa ne. Wannan kaɗai ya ishe mu daraja. Ba wanda zai ce maka ga ladan mai azumi, babu shi. Ya kai sama ne zuwa ƙasa ba. Kalma ɗaya annabi ya ce mana girman ladanta, girman faɗinta tana iya shiga sama da ƙasa. Annabi ya ce idan bawa ya ce alhamdulillah tamla'ani aw tamla'u ma bayna sama'i wal ard. Annabi ya ce wanda ya ce alhamdulillah tana cika tsakanin sama da ƙasa. Iya kalmar alhamdulillah. To ya kake ga azumi? Shi Allah ne ce nawa ne, wa ana ajzi bihi, ni zan yi sakayya da shi. Yaushe zai yi sakayyar? Sai an zo filin kiyama. Babban farin ciki ɗan uwa musulmi, a aljanna, ƙofofin aljanna akwai gate da aka yi masa suna. Wanda ya je maka zai ga kwatankwacin irin ƙofofin gidan aljanna, ba wai a kama da kyau, a suna. Wannan an sanya mata babu Quba, wannan babu salam, wannan babu kaza, wannan babu kaza, kowace tana da sunanta. Amma ta aljanna, a ƙofofin aljanna sai Allah ya yi wa wata ƙofa suna, sai sanya mata Rayyan. Annabi sallallahu alaihi yake cewa in aka zo filin kiyama, ƴan uwa masu azumi ku yi farin ciki da watan Ramadan. Annabi yake cewa azumi zai zo ya yi ceto duk wanda yake azumi, azumin zai zo ya yi ceton shi. Sai a buɗe gate ɗin, mala'iku su buɗe gate ɗin, sai a fara kiran suna.
Fulan, summa fulan, summa fulan. Ina wane? Kai mai azumi ne, zo shige, zo shige, zo shige. A dinga kiran mutane, duk wanda ya azumi sai a dinga kiransa ana saka shi, a dinga kiransa ana saka shi. Annabi ya ce babu mai shiga ƙofar nan illa sa'imuna, sai masu azumi. In baka azumi, in baka watan Ramadan, in baka azumtar watan Ramadan, kana ga ƙofar nan watakila ga wancan abokinka ne kun taso yana azumi, baka azumi, baka farin ciki da zuwansa, za a kira shi kai ka sai a rufe ƙofa. Annabi ya ce idan masu azumi suna gama shiga, kawai sai a sanya mata kwaɗo irin na aljanna, umarni na Allah, sai a rufe ta. Masu azumi suna shiga, Allah ne kaɗai ya san farin cikin da ni'imar da za su yi. Yan uwa, mu ji daɗin zuwa watan Ramadan. Ni'imarsa da alkhairansa ta isa. A cikin watan Ramadan za ku ga al'umma imani yana tashi. Ga al'umma sun cika masallatai. Yanzu ɗauki sallar asuba. In ka zo ka ganta sai tausayi ya kama ka. Sai ga wani ɗan dattijo ce ya fito daga can, yana ɗan tarinsa, ya gajiya, yana neman lahira. Can ka ga wani ne gashi nan, in ka ga sarmayi matsa masa ta yi, wato aure ya sako a gaba. Ya matsa ko kuma chat ne ba yadda zai iya. Ta gan shi in ba Ramadan ba. Amma idan da Ramadan ne, za ka ga buƙatu sun taru, ana son Allah ya yi gafara. Ka ga matasa, dattijai, yara, mata, tsofi, kowa ya fito masallaci. Kaɗai wannan ya ishe mu farin ciki. Ka ga al'ummar musulmai a kan kwalta. Me suke yi? Suna tsayuwar Ramadan. Cikin dare ka ga mutane suna rufe gidaje. Ina za a je? Sallah. Asubar farko ka ga mata da yara da mashina da motoci, ina aka dawo? Sallah. Ya kake ji a ranka? Daɗi da farin ciki. Saboda me? Saboda haɗuwar 'yan uwa musulmi. 'Yan uwa, mu yi farin cikin watan Ramadan. Yana da kwanaki 10 guda uku cikinsa. Goman ƙarshensa ta fi goman tsakiya, ta fi goman farko alkhairi da daraja. Saboda me? Saboda a cikinta duk wani rahama, duk wani alkhairai, duk wani farin ciki yana cikin wannan goman ƙarshe. Saboda me? Saboda Allah ya keɓance shi da wani al'amura na musamman. Sahabban manzon Allah da su muke koyi, sukan yi ga abin da annabi su koya mana mu ma mu gani. In Ramadana ya zo shi suna murna, sai dafifi a zo a kewaye manzon Allah a ga me zai yi na aiki na rahama, saboda su masu koya. Kewaye wasu ce suka koyo mana tarawi, saboda sun sa idanu sun ga annabi yayi. Annan suka koyo mana tahajjud, sun ga annabi yayi. Annan suka koyo mana kyauta, sun ga annabi yayi. Annan suka koyo mana sada zumunci, sun ga annabi yayi. To da su za mu zama koyi, su ne fitila. In an ce Ramadana zai ƙare, kuka suke, kuka suke. Me yasa? Saboda ba su tsammaci watakila za su kai Ramadana na gaba ba, kuma ba su da masaniya suna cikin bayin Allah da Allah ya gafarta musu ko ba su da masaniya a ciki. Ba sani ba. Isa Aisha, masaniyar fiqihu, masaniyar hadisi, masaniyar tafsiri, masaniyar addini, ta ce, ya annabin Allah, a wannan wata an ce akwai Lailatul Qadr. Idan na gan shi me ya kamata na ci? Allah ka ban arziki, Allah ka bani ilimi, Allah ka bani lafiya, Allah ka bani ƙaton gida, Allah ka bani mota, Allah ka bani a duk. Annabi sai ya ce, Aisha, matsayin wannan kalmar da zan faɗa miki, duk yadda kike tsammani abin ya fi ƙarfin haka. Ki ce Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. ‘Yan uwa, ko iya wannan hadisi ma yi maraba da farin cikin watan Ramadan. Wala tana alkhairin da suke cikinsa. Mu ɗauko karanta Alƙur'ani. Damun watansa ne. Ɗaya daga cikin malaman masahib, Imamu Ahmad ɗan Hanbali, yana daga cikin malamai in Ramadan ya zo Yana yin khatamal alqur'ani kullum. An ce khatama min awwal fatiha ila akhir nas. Kullum kullum zai sauke Qur'ani tun daga farkon Ramadan har ƙarshen sa. Me yasa? Saboda watan Alqur'ani ne. Ko dan wani ya kamata mu farin ciki. Sufyan Sauri da Sufyan bin Uyayna da sauran da yau bujumin malaman tabi'an nan, akwai wanda yake sauke Qur'ani so biyu a kullum, so biyu a kullum. Imamu Malik, Imamu Darul Hijra, yana da karantarwa a Madina, kowa ya san halkarsa. In an ce ga Ramadan, saboda farin ciki sai ya rufe darasi na hadisi, na fiqh. Me yasa? Sai a ɗin kuma Qur'ani. Me yasa? Watan Qur'ani. To ƴan uwa musulmi, meye tanajinka, meye farin cikinka da karanta Qur'ani in Ramadan ya zo shi? Izu nawa ka yi jadawali? Hasarar da muke a Facebook, hasarar da muke wasu, hasarar da muke a Telegram, hasarar da muke a kafafe daban-daban ta isa a Ramadan. Hanyar da kafa ta alkhairi ce, domin ba dan ita ba ba za ku ga karatunmu ba, ba dan ita ba za ku saurari abin da muke ba. To amma in Ramadan ya zo, ba su tsari, wannan awa kaza zuwa kaza ta Ƙur'ani ce, awa kaza zuwa kaza ta sauraron karatu ne, awa kaza zuwa kaza ta kaza ne. Ka tsara rayuwarka watan Ramadan daga farkon rana zuwa faɗuwarta, saboda ka ribaci rayuwarka a wannan wata. Shine babban farin cikin da ake so Ramadan ɗin ya zo. Annabi sallallahu alaihi wasallam zai hau munbari. Sahabbai sai suka ji Annabi ya faɗi wani abu da bai saba faɗi ba. Suka ji ya ce amin, amin, amin. Abin sai ba wa sahabbai ban mamaki, domin su in Annabi ya abu ba sa bari, sukan tambaya. Annabi ya ce wato mala'ika Jibrili ne ya zo mai. Annabi ya ce duk Allah ya ce duk wanda Ramadan ya zo bai yi abin da aka gafarta masa ba, Allah ka tsine mishi. Ka ce Annabi ya ce da ce amin. Akwai hasarar da ta kai wannan, dan uwa? Ramadan ya zo baka yi abin da Allah zai gafarta maka ba, ai ka shiga asara. Kana da wa? Kana da kai? Kina da yaya? Kina da kanwa? Kina da iyaye? Kina da iya karama? Kina da gwaggwanni? Kina da makota? Kina da miye tunaninki me Allah zai gafarta miki? Miye tunaninka da Allah zai gafarta maka? Annabi ya riga ce mana amin sama da shekara 1440 da wani abu. An gama fazancan, an gama tsinuwar. Duk wanda bai yi ba ya tafi cikin tsinuwa. Amma sai ga mutum Ramadana ya zo kawai ya ci ya sha, kai magariban nan ma ba zan iya ta ba, ishan nan ma ba zan iya ta, ku je ku yi abu. In zan kwanta na lallaba ne ko da raka'a biyu ne a Ramadan, a watan Ramadan. Dan uwa musulmi, ka san ko matsayin da yake da shi, ka san alkhairin da ke da shi, har kana tunanin wai ba za ka yi wata ibada ba sai lokaci kaza. To kaddara sai Allah ya ce ajalinka ya kare. Magariba ta yi, ashe ba da magariba za ka rasu ba, za ka rasu 11 dare. Ba ka yi magariba ba, ba ka yi isha ba, ba ka yi tarawih ba, kuma ga lafiyar Allah ya baka, ka ci ka sha, ka ce sai za ka kwanta, kafin kwanciyar an yanke ajali. Domin Allah ya ce idza jaa ajaluha la yu'akhir, ba a jinkiri. To baka sani ba kana cikin haka din, to ka zo ka mutu ba kai abin raha da za a gafarta maka ba. Kaga dan uwa kana cikin hasara, kana cikin tashin hankali. Yan uwa musulmai, mu ji daɗi da watan Ramadan. In ba za ka iya karanta Ƙur'ani ba, Ƙur'ani ya gagare ka, baka iya izu 30 ba, baka iya izu 20 ba, baka iya izu 10 ba, ɗauki sura guda ko ita ka rinka maimaitawa. Annabi ya ce ta'dilu thuluthal Qur'an, tana daidai da 1/3 na Alƙur'ani. Qul huwallahu ahad. Ko ita Allah ya hore maka iya, ka dinga maimaita ta, ka dinga yin ta, ka dinga yin ta. Wani sahabi sai ya ji wani sahabi dan uwansa cikin dare ya tashi ya karanta qul huwallahu, ya maimaita qul huwallahu, ya maimaita qul huwallahu. Ya zo ce annabi Allah, wani shi bai iya kuma ne sai qul huwallahu.
Annabi ya ce, me kaji? Ya ce, na ji yana ta karanta qul huwallahu. Ya ce, je ka ka tambaye shi dan me yake karanta ta. Wannan sahabi zai ce dan uwansa sahabi, ni na ji jiya kana ta karanta ku dan me? Ya ce, li annaha sifatar Rahman. Ya ce, siffar Allah ce, ina so na karanta ta. A yana faɗin haka sai ga ɗan jakada daga Allah a gaya masa yadda yake son wannan sura, shi ma Allah yana son shi. Dan uwa, ba a barin musulmi a watan Ramadana kowace fuska. In ba ka iya Ƙur'ani ma kwata-kwata, ka yi farin ciki, akwai abin da za ka yi ka samu lada. Menene ciyarwa? Annabi sallallahu alaihi ya ba mu labarin wata bagaya bani Isra'il. Annabi ya ce wata karuwa daga cikin karuwan bani Isra'il tana cikin tafiya akan hanya, sai ta ga wata rijiya, ishi ya kama ta, sai ta sauka cikin rijiya ɗin, sai ta sa kuffinta ta sha ruwa ta ƙoshi, sai ta hawo sama ta fito. Tana fitowa sai ta ga alkalbi, ta ga kare ya doro yana kai da kawowa dami da kishi, yalhaf, yana fidda harshensa saboda kishi. Matan nan sai ta ce, a ai abin da yake damina shi ya damu wannan. Sai ta koma cikin rijiya, sai ta sake ɗebowa ruwa, tana fito da ruwan, ta samu wannan karen, sai ta bashi, yana sha sai karen ya ji daɗi. Ashe ba karen kawai ya ji daɗi ba, Allah ma ya ji daɗi da aikin da ta yi. Allah ya ce wa mala'iku, kun ga waccan baiwar, ba dai saɓo ta yi ba, na gafarta mata kuma na gode mata. Sahabbai sai suka sha mamaki, karuwa ga kare, duk ba a haɗu da daidai ba. Ita karuwa mai aikin banza, shi kare ba mai lada ba. Sai sahabbai suka ce, ya annabin Allah, yanzu a kowace hanta akwai ajarin, akwai lada? Annabi ya ce, kowace iriyar hanta in ka ciyar da ita akwai lada. Ɗan uwa, kwanin shinkafa mutum nawa zai ciyar? Ɗan uwa, taliya ɗaya mutum nawa za ka ciyar? Ɗan uwa, ruwan zafi da ake yin sa mutum nawa za ka bawa? Soɓo mutum nawa za su sha? Dabino kwano nawa ka siya don bawa bayan Allah? Fiye wata nawa ka yi tanaji don ka bawa bayan Allah? Annabi ya ce mafificin sadaka saqiyul ma, shayar da ruwa. Kai ma a matsayin wanda baka da shi, kai ma talaka ne, yi ƙoƙari siya ledar fiya wata ₦100 ka aika ta masallaci, ka ce wannan masu azumi su sha, Allah zai baka lada. Yayin da hantarsu ta yi daɗi, Allah zai baka lada. Me yasa? Ga kare an shayar da shi, Allah ya ba da lada a cikinsa. Da haka ‘yan uwa musulmai, farin ciki da maraba da Ramadana yana da yawa, kuma duk musulmin duniya zai so ya azumci wata Ramadana. Allah ka sa muna cikin wanda za su ga wata Ramadana. Allah ka sa muna cikin wanda aka rubuta za su azumci wata Ramadana. Allah ka sa muna cikin bayin da za a gafarta wa a watan Ramadana. Allah ka sa muna cikin wanda za su dace da tsayuwar daren Lailatul Qadr. Allah ka sa muna cikin wanda za a ‘yanta minan nari ilal janna. Allah, ɗaliban nan da suka yi ƙoƙari suka haɗa mu don mu ba da gudunmawa da su ma gudunmawarsu, muna musu addu'a, Allah ka biya musu buƙatunsu na alkhairi. Abin da ake ciki na da'awa na karatu, Allah ka ba wa kowa natijar abin da yake so. Allah muna roƙonka, tarayyar ƙasar Najeriya, Allah ka ba mu zaman lafiya. Jihohinmu na arewa, Allah ka ba mu zaman lafiya. Allah ka fadda mana shugabanni da suke son mu muke son su. Allah ka ba mu waɗanda za su yi kishin ƙasar nan, su gyara ƙasar nan, su inganta ƙasar nan, su kyautata ƙasar nan. Allah ka zaɓa mana nagartattu. Allah ka zaɓa mana wanda za su iya. Masu shirka da mushrikai da masu sihiri da masu ganin an lalata, Allah ka lalata su. Masu ganin a ɓata ƙasar, Allah ka ɓata su. Masu ganin ta wargaje, Allah ka wargaza su. Masu ganin sai abubuwa sun zama ba daɗi, Allah ka wulaƙanta su. ‘Yan kasuwanmu, Allah ka musu albarka. Allah ka ba su ikon ciyarwa a wannan wata da sadaka masu yawa. ‘Yan uwa, wasu an ce mun lokaci yayi, Sallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum.